Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar, kuma daman ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya. Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙudiri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a, shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan na ɗan manta ne da waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tunda akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawwa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawwa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta.
Na'am.
Yawwa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar, kuma daman ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya. Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙudiri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a, shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin, shi yasa aka mai project ɗin yayi. Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan na ɗan manta da yadda waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tunda akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawwa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawwa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawwa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har ya yi wannan waƙa na Badiya. Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya ne.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙudiri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya ne.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan na ɗan manta da yadda waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tunda akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawwa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawwa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawwa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta?
Wanda tun da dama already ka san waƙar, kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya, shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya? Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙudiri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne, zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙa ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a, shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan na ɗan manta ne da waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tunda akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawwa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawwa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawwa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar, kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya, shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya? Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙudiri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne, zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙa ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a, shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, Wanda yake cewa wannan, na ɗan manta ne da waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tun da akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawwa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawwa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawwa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya. Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya ne.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙuduri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya ne.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan, na ɗan manta ne da waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tun da akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawwa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawwa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawwa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato Waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya, shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya? Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙudiri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya ne.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne, zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a, shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan, na ɗan manta da yadda waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tunda akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawwa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawwa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawwa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar, kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya, shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya? Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙudiri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya ne.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne, zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a, shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan, na ɗan manta da yadda waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya Sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tunda akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya. Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙuduri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya ne.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan na ɗan manta ne da waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tunda akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya? Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙudiri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya ne.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne, zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a, shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan, na ɗan manta ne da waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tunda akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawwa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawwa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawwa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar, kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya. Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya ne.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙudiri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya ne.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne, zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a, shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan, na ɗan manta ne da waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira.
To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tun da akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya. Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙudiri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan na ɗan manta ne da waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tun da akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya. Assalamu alaikum ya malam. Mutane dai da dama suna ta tambaya a kan cewa shin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, wato waƙar Badiya, ka gane ta? Wanda tun da dama already ka san waƙar kuma dama ku ne wanda kuka yi aikin waƙar. So me ya ja hankalin Nura har ya yi wannan waƙa? Wato waƙa ce wanda aka sa ta fim ɗin Badiya, duba da ganin yanayin kyau da fim ɗin Badiya yi. Wannan shi dalilin da ya sa masoya fim ɗin Badiya suke ta tambaya shin me dalilin da ya sa shi wato Nura M Inuwa har yi wannan waƙa na Badiya. Za su ji amsa daga bakinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai, Kuma masu sauraro suna jiran mu domin su ji wannan amsa daga bakina.
Gaskiya ne.
To ka san an ce wai mai laya kiyayi mai zamani. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A duk abin da duk yake cikin ƙuduri na wannan ƙarni, kusan duk Nura za ka ga yana da fasaha ɓangaren wannan abu. Abin da ya ja hankalinsa shine wa masoya.
Gaskiya ne.
Shi a kullum yana so ya faranta wa masoya gaskiya. In dai kana tare da shi, kai kuma baka tare da shi, kawai in dai kai masoyi ne, to ko da yaushe yana so ya faranta ma. Ya ga hakan ya dace ne, zai faranta sosai a wannan fim ɗin in dai har yayi wannan waƙar. Kuma fim ɗin zai fi tafiya yadda ake buƙata.
Na gane.
Wannan shi ne.
To amma kana ganin cewa shi Nura M Inuwa idean waƙar ce ta zo mai kan cewa yayi waƙar Badiya, ko kuma a'a, shi producer Abdul Ahmad ne yake ganin cewa tunda har ga fim da zai yi mai sunan Badiya, bara a yi wa shi Nura M Inuwa magana ya yi wannan waƙa? Kana ganin cewa dama already kawai ya yi ta ne, ko kuma dama sanadiyar Abdul Ahmad ɗin ya zai yi wannan fim ɗin shi yasa aka mai project ɗin ya yi? Yanzu ka duba Aisha Humaira, dama mun san da cewa waƙar akwai ta, wanda yake cewa wannan na ɗan manta ne yadda waƙar yake.
Aisha Humaira.
Yauwa. So wannan waƙar dama already Nura M Inuwa ya yi ta tun a baya. To sai daga baya sai da Abnur zai haska shiri mai suna Aisha Humaira, sai aka ɗauko wannan waƙa aka yi amfani da ita, wato ta Nura M Inuwa, sai aka yi amfani da ita a cikin wannan shiri na Aisha Humaira. To wannan shi dalilin da yasa muke so ka sanar da masoya a bibiyar waƙoƙin Nura ɗin, musamman ma wannan waƙar ta Badiya ɗin, sanadiyar waƙar ta burge su kuma ta nishaɗantar da su. So shin Nura M Inuwa ɗin yi yayi sanadiyar Abnur ya ce mai yayi sanadiyar za a haska fim ɗin, ko kuma kawai yayi dama a ratsin kansa tunda akwai ta?
To ai shi fim ɗin shi ya tarar da waƙar. Eh, daman can akwai waƙar, an yi ta. Wannan waƙar aka duba har aka tsara wannan fim. Yawwa, shi ne.
Ok, to kana tunanin kenan shi marubucin, kusan za mu iya cewa marubuci ne daban aka samu, amma kuma Nura M Inuwa kamar ya gama rubutun waƙan kenan?
Gaskiya ya gama rubutun waƙar. Yawwa, ya gama rubutun waƙar, shi yasa aka yi amfani da wannan waƙar kuma har aka yi fim a kanta. Yawwa, shi ne.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakkiyar sanarwa daga bakin shi M Adam game da yadda aka yi aka samu waƙar, wannan waƙa mai suna Badiya,